Alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wani Jinkirin, kashi na 21 na marubuciya Biliyas Fari, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Bayan kwana biyu Alhaji ya ji sauƙi sosai, aka yi ta Maminatu. Tana zaune a falo ita da yara, sai gashi ya shigo fuska a haɗe. Kallo ɗaya ta mishi ta kau da kai. Wata irin tsawa ya buga yaran da ke faman gaishe shi. Maza ku rufe mun baki kuma ku tashi ku fita daga yau ɗin nan, duk wanda na kuma gani a ɓangaren nan sai na ci mishi mutunci. Maza ku wuce na ce. Ɗaya bayan ɗaya suka dinga fita jiki ba kwari, yana raka su da harara. Ya ce munafukan yara kawai. Sannan ya juyo yana kallon Minatu da ke zaune inda take hankalinta kwance, ko motsawa ba ta yi ba. Ke kuma na da kanki tunda baki san Allah ba da kuma hakkin aure. Daga rana mai kamar ta yau karin kuma ganin ki a ɓangaren matana. In ba haka ba sai na yi miki mummunan wulakanci. Ba dai ni zaki raina ma wayo ba, to an zo wajen. Dan ko kina so ko ba kya so, aure ne da an daura kuma kin zama mallaki na. Ya rage naki ki amshe na a matsayin miji, ki ji daɗin rayuwarki a gidan nan. Idan kuma kin ki, wallahi ko makiyinki sai ya tausaya wa rayuwar da zaki yi a cikin gidan nan. Alhaji kenan, ni ko kana bani mamaki, ana aure dole ne? Ni fa na faɗa maka tun farko wallahi bana son ka kuma bana ƙaunar ka. Na haka zai fi maka sauƙi ka sauwaƙe mana kafin ranar da na sani tsakanin ni da kai da duk wanda ma ya ɗaura auren nan ta zo mana. Dan ba zan taba amsar ka a matsayin miji ba, sai dai in zaka kashe ni ka kashe ni. Amma zan tabbatar ko da zan mutu a hannunka sai ka sake ni, saboda bana so na mutu da igiya auren ka, balle har ka sake samun mallaka ta ko a lahira ne. Daga kai Alhaji yana dariyar da ba sauti, ya maida hannuwansa baya riƙe, sannan ya ce haka kika ce? Iya haka na ce. Tabbas zan tabbatar miki da ke yarinya ce, dan komai rintsi komai wuya ba zan taba sakin ki ba. Gidana kuwa kin shigo kenan, babu batun fita. Zan tabbatar miki da cewa duk duniya baki da wani miji face ni. Ki shirya, ba ma nan duniya kaɗai ba, har lahira baki da miji sai ni. Duk da kalamansa sun ɗan razana Mina ta, haka ta daure ta ce, wai gatse kenan, mu zuba mu gani in ka isa, da yarda Allah ba za ka taɓa cimma burinka a kaina ba. In dai ni Minatu ce ba zan taɓa yarda ba, sai dai ka zuba mini wani acid ɗin a jiki. Domin kuwa sai na gwammace mutuwata da in baka kaina. Wannan wani irin naci ne? Wai kai baka taba lura ba da tsantsan da nake yi maka ba ne? Na ce ba na son ka, ba na son ka, ana so dole ne? Wannan wani irin naci ne? Tana rufe baki ya ɗauke ta da mari tare da cewa idan ke ba kya so na, waɗanda suka haife ki ai su suna so na. Dan haka ke ma ya zama dole ki koya wa kanki so na. Naci kuma ai sai ki faɗa wa tsofaffin naki. Alhaji ni kamara ko an mare ki mara kunyar yarinya. Ka yi kuskure wallahi, dan tsanar da nake yi maka ta ƙara linkuwa, kuma wallahi dole ka sauke min. Tana gama faɗa haka ta shige ɗakin ta tare da fashewa da wani irin kuka mai tsuma rai. Tun misalin awa ɗaya da ta wuce Alamin ke zaman jiran zuwan Zainab ko za ta zo, amma ya ji tsid. Ya jujjuya wayarta da ke hannunsa lokaci zuwa lokaci yana kallon hoton da ke jikin sikirin ɗin. Hakan ya sa ya tura aka kira masa class rep ɗinsu. Tura shi ya kira masa ita don ya gama fahimtar ba ta da niyyar zuwa. Cikin mintocin da ba su wuce 5 ba sai gashi ya dawo, tana biye da shi a baya tana wani ciccin magani. Juyar da kai Alamin yayi gefe haɗe da yin murmushi, dan shi dariya ma ta soma bashi yadda ta ɗaure fuska. Juyawa yana kallon ta, ta rungume hannayenta da wani kuma tasbuhu da ta rungume shi a ƙirji, sai jakarta da ta sakale a gefen kafaɗarta. Saga ta nan, class rep ɗin ya faɗa tare da ɗan rinsunar da kanshi. Oke, za ka iya tafiya. Sannan ya juya ci gaba da wasu 'yan rubuce-rubucensa. Ta fi ƙarfin minti 5 a tsaye ko kallon ta bai sake juyawa ya yi ba. Ita kuma bata ce mishi ƙala ba, wanda hakan ya matuƙar kona mata rai. Gashi lokaci sai ƙara wucewa yake yi, za su shiga lakca ta gaba, kuma ko kaɗan ba ta so ta yi missing ɗin lakca. Gyara tsayuwarta ta kafin ta buɗe baki cikin sanyin murya ta ce malam gani. Iya tamkar bai ji ta ba, ya ci gaba da abin da yake ya sai da ya ji ta sake cewa gani malam, ba tare da ya ɗago kansa ba ya ce ga kikewa wacce ka aika a kirawo, ta faɗa kamar ta sa kuka tsabar takaici. Ɗago kanshi yana kallon fuskar ta saboda yanda ya ji sautin muryar ta ta koma. Da sauri ya juyar da kansa yana dariyar da ba ta da sauti, dan ba kaɗan yanda ta yi fuskar ta ta ba shi dariya ba. Please malam, muna da lecture yanzu, dan Allah ka yi haƙuri bisa kuskuren da na yi ɗazu. Ban san hakan na ɗaya daga cikin dokokinka ba, duk da dama ni ma kuskure ne yau aka samu. Na bar wayar ta a kunne. Sorry, ba zan sake aikata hakan ba, ya ji ta faɗa.
Yanda ya ji zazzakan muryar tata ta dakar mishi kunne ya sa shi saurin juyowa yana kallon ta da cewa, "Me kika ce?" Kanta ta juyar gefe tare da furzar da wata irin iska, sannan ta sake maimaita mishi abin da ta ce kamar za ta yi kuka. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan ta ƙagu ta bar wajen. Ɗauko wayar ta ce haɗe da miƙa mata, karɓa ce ta ce, "Na gode," sannan ta juya za ta bar wajen. "Zainab," ta ji ya faɗa, ta saurin tsayawa ta haɗe da rintsa idanuwa. "Ki je ki tambayi dokoki na, don next time in kika sake karya mun doka, babu wani uzuri naki da zan karɓa. Yanzu ma na amshi uzurinki ne saboda tunawa da abin da ya faru ranan nan. Ina mai baki haƙuri, ina fatan kafar ta warke." Kada mishi kai ta yi ba tare da ta jiyo ba, sannan ta bar wajen tana murmushi. Ashe haka malamin nan yake da saukin kai, ban sani ba. Ba kamar yadda na ɗauke shi ba, ban taba tunanin zai yi saurin hakura balle har ya bani haƙuri akan abin da ya faru ranar. Take faɗa cikin zuciyarta. Har ta isa kilas tana tunanin kalaman sa ne yanda ya bata haƙuri yana tambayar kafarta. Tana shiga ajin duk suka yi wuce a kanta suna tambayar ta yanda ta kare da malamin. Da saurin haɗe fuska ta nemi waje ta zauna ba tare da ta ce musu komai ba. Ihu yan mazan suka ɗauka suna shewa da dariya suna faɗin "Over, over," kafin su yi saurin komawa wajen zaman su su zauna saboda malamin da ya shigo cikin ajin da sauri yana ba su haƙuri akan makarar da ya yi. Murmushi ta kafin ta tattaro dukkanin nutsuwarta ta maido wajen malamin da ya shigo, amma bayan kowace dakika takan tuno kalamansa ta yi murmushi. Haka shi ma ta ɓangaren Alamin, Zainab na wucewa ya tattara ina shi ina shi gida, zuciyarsa cike da farin cikin samun abin da ya daɗe yana nema. Misalin ƙarfe 4:30 bayan sallar la'asar, Zainab na zaune tana taya Sumayya da ke wanki, ta ji ƙarar shigowar message a wayarta. Ɗauko wayar da ke gefen ta ta buɗe ta karanta message ɗin. Sosai Zainab ta yi mamakin ganin irin wannan message ɗin, dan gabaki ɗaya ta san ba ta da wani wanda zai turo mata makamancinsa in ba Zainab Pinky ba. Ita kuma ba irin waɗannan take turo mata ba. Ta karanta message ɗin ya fa ƙirga, zuciyarta cike da mamaki. Sumi ko da ta zauna gefenta tana ba ta labari ta ji shiru. Juyowa ce ta dago tana kallon ta, ashe ita kaɗai ke faman surutunta. Tun Zainab ta anta ya wata duniyar cike da jin haushin ta share ta. Ta yarfa mata ruwan da take wanki tana faɗin, "Kai sister, me haka? Kin bar ni sai faman zuba nake tun ɗazu." Ta ƙare magana tare da ɗan hararta. Sannan ta shanya riga a igiya. Kashe wayar ta tana murmushi ta ce, "Ya haƙuri sister. Wani message ne da nake karantawa ya ɗauke mana hankali har kika je ni shiru." "To daga waye?" Sumayya ta faɗa tana kallanta. Ta ba ta amsa tare da miƙewa tana cewa, "Ban san daga inda message ɗin nan ya fito ba." Shiga ɗaki ta yi, abinci Sumi ta zubo musu, suna ci suna hira, suna kammalawa suka fita zuwa ɗan zazzagayawa cikin hostel ɗin makotansu wajen abokansu saboda ranar ta kasance Juma'a ce. Ɓangaren Samare Sadiya kuwa tunda sassafe ta tayi ta sallah asuba zuciyarta cike da damuwa. Kasa komawa bacci ce saboda wata irin yunwa da ke damunta. Dan rabanta da abinci tun jiya da la'asar da za su tafi wajen make up. Momi ta sa ta a gaba ta ci. A tsammanin ta da daddare Imran zai shigo musu da ɗan wani abin, sai gashi bai shigo da komai ba, balle ta samu ko ɗan lemo ta sha kafin zuwa anjima a kawo musu breakfast. Shi kuma gashi har ƙarfe 8 na neman gota bai tashi ba. Ɗan tsaki ta yi kafin ta miƙe. Ɗan tsaki ta ja kafin ta tashi ta je ta ɗan bubbuga hannunsa a hankali. "Baby, baby, ka tashi haka mana, safiya fa ta yi." A hankali Imran ya buɗe idanuwansa a da jin tsaki ya ce, "Ki bari mana, a gajiye nake wallahi." "Baby, ko fa sallah asuba baka samu kayi ba, kana ta bacci, ka tashi haka mana," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Tashi ya tare da yin wata uwar miƙa yana faɗin, "Wallahi jikina duk tsami yake min." Wata uwa harara ta dalla masa ran tana cewa, "Sai ka ce wanda ya abun a zuwa gani." Tana wannan tunanin ne ta ji ya jawo hannunta. Ƙoƙarin tura shi ta fara yi tana jin wani tukubin takaici na taso mata a makoshi. "Yaya daren?" yake ce mata. Ƙarawa ya tsine fuska ta yi. Tana cewa, "Dan Allah dan cika ni ka je kai sallah please." Ta faɗa tana ƙoƙarin ƙwace hannunta saboda haushi ma yake bata. Bai bi ta kanta ba. Ya tashi sosai yana faɗin, "Me haka Pretty? Haushi na kike ji ne?" Basarwa ta kamar bata ji shi ba, sai da ta je yana ƙoƙarin ƙara zaunar da ita ta ce, "Kaga ka tashi, baccin nan ya isa haka." Sakin ta ya ba tare da ya ce mata komai ba, sannan ya shige ban ɗaki abin shi. Sai da ya wankan shi sannan ya fito ya gyara tsaf cikin wata shadda navy blue. Ta yi matuƙar yi mishi kyau sosai. Lokacin ita ma ta gama gyara ko'ina ta shiga ta wanka.
Ta shirya cikin wani yadi mai kyau da tsada wanda ba kaɗan ya matuƙar amsa jikinta ba. Tana zaman jiran fitowarsa. Yanda ta ga yayi kyau yasa ta saurin sakin fuskar ta, dan ita kan ba ƙaramin so take mishi ba. Ta ce, "Wow baby, kaga ko yanda kai kyau?" Murmushi ya haɗu da cewa, "Na gode pretty, ke ma aikin yi kyau sosai." Gefen ta yazo ya zauna tare da jawo ta jikinsa. Ita kuma ta ƙara wani langabe kai, sai ka ce wata amaryar da yake ji da ita. Suna zaune har 10 ta wuce, Sadiya bata ga an aiko musu da abin karyawa ba daga gidan su Imran. Abin da bata sani ba, Imran ba shi da kowa a garin sai abokansa. Hakan yasa ya ce mata karewa ƴan uwansa nasu bikin suke, shi yasa ba su zo dukkan wani shirye-shiryen da aka yi a bikin shi ba. Kuma wannan na daga cikin dalilan da yasa Alhaji Bello ce ba za ta aure shi ba. Dago kanta ta da ke saman kafaɗar shi. Ta ce, "Baby, yunwa fa nake ji. Ni ban saba kaiwa wannan lokacin ba ban yi breakfast ba. Ka kira mana a kawo mana abin karyawa." "No, tun da ba a kawo ba, kawai bari na je na sayo mana a wajen sai da abinci," ya faɗa tare da miƙewa. Kasancewar tana jin yunwa yasa kawai ta bashi ya fita, amma ba don haka ba yanda ya wankan nan ya zuba kyau ba za ta bari ya fita ko ina ba yau. Turo bakinta ta yaɗa da cewa, "Baby, ni dai bana son ka fita gaskiya. Ka kirawo ɗaya daga cikin abokanka mana sai ya je karɓo mana. A yanzu nan zan da pretty, kin ga sun sha hidima da mu. Bai kamata a ce zan tado su su zo kuma su ƙara karɓar mana abinci ba, ya kamata a bar su su huta. Sorry kin ji? Ai ba jimawa zan yi ba." Haka ya faɗa ya lallashe ta, ya miƙe zai fita, ta riko hannunsa sai kamar za ta kuka. Don wani irin kishinsa take ji yanda ya kyau ɗin nan. Ta san dole wata za ta gani kuma za ta kyasa. Cikin shagwaba ta ce, "Amma fa baby, baka ga yanda kai kyau ba. Gaskiya ni na ma daina jin yunwa, kawai ka da ka zauna a gida." Yanda take magana cikin shagwaba ya sa ya ji ta burge shi sosai. Kallon ta yake ya ce, "Kin ga yunwa fa kike ji, ya kamata ki bari na je na samo miki wani abin, bana son ki zauna da yunwa kin ji? Bari na sauri na je na samo mana, ai ba nisa ne da wajen ba, nan kusa ne kin ji?" Da hanzari ya tashi ya fito domin kar ta ƙara tare shi. Yana fitowa ta layin su zai tara abin hawa, sai ga motar Mardiya kawar Sadiya ta kunno kai. Bakin ta a kusa da shi kamar ma za ta buge shi, ya ɗan yi saurin ja da baya. Gilas ɗin motar ta ta saukar tana dariya, ta cire gilas ɗin da ke makala a idanuwanta. Ta kashe mushi ido ɗaya tare da leko da kan ta ce, "Ango, ka sha kamshi, na zuwa haka kai da kake da sabuwar amarya a gida?" Nuna ta da yatsa ya ce, "Ke ko imana kana ango, me kai ka fitowa yanzu? Kalli yanda ka ɗauke fa da wanka." Dariya ya sanna ya ce, "Aikin ki kenan dama, ke kin fiye zolaya. To koma dai me, matata ta riga ki faɗar hakan. Zan je siyo mana abin da za mu karya ne." Sai da ta dariya ita ma ta mai da gilasin idanuwanta ta ce, "Oke, shikenan, shine kuma ta barka ka fito ko? Lalle ƙawata, zo mu je to in sauke ka dan na ga ba alamun abin hawa a nan." Ta karasa magana tana ƙoƙarin mai da gilas ɗin motar. "Ki bar shi kawai, karin takura miki." "Kar ka damu, babu takura, tunda dama gidan zan je. Kaga sai mu dawo tare ko?" Shiga motar yayi, kasancewar motar mai duhu ce, mai ko su je wajen siyan abincin nan suka shashance a cikin motar. Sadiya kuwa ta jiran sa har ta gaji ba batun shi. Wayar ta ɗauko ta kira shi, gashi tana ringi amma ba a daga ba. Ta kira ya fa ƙirga, daga ƙarshe sai ma ya kashe wayar ga baki ɗaya. Gashi yunwa ta ci ta cinye ta. Tashi ce ta shiga kicin ta buɗe store ɗin da ke ciki. Babu abin da babu don kayan garar da Alhaji Bello ya sa aka kawo. Sai da suka kusanci store ɗin. Indomi da kwai ta ɗauko da niyyar dafawa, ashe kansun ba a yi mishi refilling ba. Mayarwa ce ta ajiye ta dawo falo ta rafka uban tagumi. Tana jiran ta ga ta inda Allah zai kawo mata ɗauki. Wayar ta ɗauko ta kira kakarta, ringin ɗaya ta ɗaga tana faɗin, "Allah sarki Sadiyar la amarya, har kin yi kewa ta ko? Ina nan nima ina kewar ki sosai yar jikata." Cikin sanyin murya Sadiya ta gaishe ta sanan ta ce, "Hajiya, ya aka yi ba a yi min refilling ɗin gas ɗina ba?" "Aisha, ina ganin mantawa aka yi, aikin ga ƙoƙarin da kawun naki yayi ko? Sai ki kira shi ki mishi godiya. In dan refilling ne kuwa ai ko mijinki sai ki faɗa mishi sai ya miki ko?" "To Hajiya, amma dan Allah ki turo min mai aikin ki yanzu." "Ke Sadiya, rufa min asiri a ke gidan surukai yanzu. Ai kya bari ko bayan kwana 2 ne ko? Ni dai Hajiya ki turo min ita dan Allah." "To naji, ina dai lafiya ko?" "Eh, me kika dafa yau?" "Kunu ne da kosai." "To Hajiya, ta tawo min da su." Yar dariya Hajiya ce kafin ta ce, "Ikon Allah, Sadiya, daga kai ki ji kin fara jin kwaɗayi? Ina cewa ke kika ce ba kya son kunu da kosai." Ji Sadiya ce kamar ta rakwa iyo ta ce, "Hajiya, ni dai in zaki bani ki bani, in kuma ba zaki bani ba shikenan. Kina ta faman maganganun da ba su da wani amfani."
Bata jira me za ta je ba, ta kashe wayarta, tana jin kamar ta kama Hajiya ta yi ta ramshi. To me take nufi? Ko da akwai abin da ya faru tsakaninta da Imran, ta za a ce jiya jiya har wani abin ya shiga? Tsaki ta tare da yin kwanciyar ta saman kujerar da take zaune, tana jin cikinta yana mata wani irin rugugi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Halim nake cewa ai saurare lafiya.